Ba ya kamata ka yi imani da su. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika, abin da aka littattafan da aka saukar da shi gabanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa bil akhirati hum yuqinun. Karshen siffan wannan bayin Allah shine su yi imani da ran tashin alkiyama. Yana cikin, mun ce wallazina yu'minuna bil ghaibi, ran tashin kiyama yana cikin gaibi, amma shi Allah ya zo nan kuma ya keɓe batun imani da ran tashin kiyama, saboda duk wanda bai yi imani da ran tashin alkiyama ba, bai tabbatar kaman akwai kiyama ba, bai tabbatar kaman akwai hisabi ba, bai tabbatar akwai aljanna ba, bai imani kaman akwai wuta ba, duka ba musulmi ba ne, ba mu'mini ba ne. Ya kamata ka yi imani kamar akwai tashin kiyama. Wa bil akhirati hum yuqinun, suna gaskatawa. Al yaqin ya ina sama kan gaskiya, kamar gaskiya ne mai ƙarfi, sun tabbatar, sun yi imani kamar akwai ran tashin kiyama, akwai hisabi, akwai aljanna, akwai wuta. To mumini ya kamata ka yi imani da wannan duka. In ga mumini ya ce shi bai imani da ran tashin kiyama ba, bai imani da hisabi ba, bai imani da aljanna ba, bai imani da wuta ba, bai imani da ceton Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ran tashin kiyama ba, duka ba mumini ba ne. Saboda ina cikin abin da ya kamata mu yi imani da shi shine ceton da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai yi muna a ran tashin alkiyama. Da ma musulmi, in an zo ran tashin kiyama, mutane na saye, ana wahala, ana gajiya, an gaji, wahala ya kama mutane. Shi a ce yanzu shi a yi shawara, a ce saboda mu je mu gan annabawan Allah, mu gan manzannin Allah, su je su yi ma Allah magana, su yi ceto wurin Allah, a yi mana hisabi. Farko suka tashi suka je wurin Annabi Adam. Annabi Adam ya ce a wata riwaya ya ce a ni ban cancanci yi wannan ba, ku je wurin Annabi Ibrahim. Wata riwaya Annabi Adam ya ce ai ni ne sababiyyan mafi da ku cikin aljanna, isa yau wani fuska zan duba Allah? Ku je wurin Annabi Ibrahim. Aka je wurin Annabi Ibrahim, aka je wurin Annabi Nuh. Annabi Nuh ya ce a ai ni yau wani fuska zan duba Allah? Na roƙo Allah, Allah ya halakar da mutane na, Allah ya halakar da su, wani fuska zan duba Allah? Ku je wurin Annabi Ibrahim. Aka zo wurin Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim ya ce wani fuska zan duba Allah? Akwai wata riwaya Annabi Ibrahim ya ce ma mutane kamar cikin rayuwa na duniya na yi karya su uku, kuma karya su uku da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi duka ba karya ba ne. In ka duba karya ba karya ba, amma wai ya yi karya su uku, isa wai zai duba wani fuska zai duba Allah. Shi na ce ni ma Annabi Ibrahim alaihi salam cikin rayuwar shi duka ya yi karya su uku, kuma wannan ba ɗaukan shi karya. To in dai mu muka samu kanmu rana ɗaya kai karya sau uku ya isa, ba cikin rayuwar duka rana ɗaya kaɗai a ce kullum sau uku kake karya da ya isa, saboda yadda karya ya yawa cikin system mu. Amma da aka zo a Annabi Ibrahim, wani irin karya ya yi yasa ya ce wai bai ganin fuskan Allah? Shine farko lokacin da ya shigo aka ce aka kira Annabi Ibrahim, aka ce ya Ibrahim, zo mu je mu bautata ma turu. Ya ce musu shi bai da lafiya, kan shi na ciwo. Kuma kaman wannan karya ne fi zahir, amma ba karya ba ne fi hakika, saboda bai so ya je bautan turu. Na biyu kuma da suka je bautan turu, shi Annabi Ibrahim alaihi salam ya ɗauki gatari ya karye turaye duka baki ɗaya, shi ya bar babban su. Da ya bar babban su, shi ya rataya gatarin jikin wuyan babban. Da suka zo suka ce man fa'ala hadha bi alihatina ya Ibrahim? Waye wanga abu ma wanga gumakanmu? Shi Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce musu shi bai sani ba, ku tambayi babban su, da gatari na rataye jikin wuyan shi, ku tambaye shi mana. Sai su tambaye shi saboda bai magana. Kun ga karya na biyu kenan. Karya na uku, lokacin da ya je Masar, Ya samu sarkin da yake karɓar matan mutane, ya tambaye shi, wance kaza matanka ne? Ce, a ba mata na ba ne, sister na ne. Saboda kan shi wannan sarkin Masar da ke karɓar matan mutane nan, kan ya je ya karɓi matan shi ko ya yi wani alfasha da ita. Kun ga karyan da ya yi uku nan ba karya ba ne, amma Annabi Ibrahim ya ce cikin duniya ya yi karya sau uku. Mun fasarta muku karyan ba karya ba ne, amma saboda shi ya ce wani fuska shi zai duba Allah da shi wannan rana. Shi mu rana ɗaya karya, shi rayuwar shi duka karya uku yi. To mu cikin rayuwar mu karya nawa muke yi? Na farko kenan. Bayan sun kare da Annabi Ibrahim ya ba su hanzari, ya ce su je wurin Annabi Musa. Aka je wurin Annabi Musa, Annabi Musa ya ba da hanzari. Aka je wurin Annabi Isa, Annabi Isa ya ba da hanzari. Sannan aka je wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahibu shafa'a, mai ceto. Da aka zo wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aka ce, ya Rasulallah, mun zo wurinka ne ka je ka nemi na ceto wurin Allah. Sai Annabi ya ce, ana laha, ana laha, wannan ceto nawa ne, nawa ne. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya faɗi ya yi sujada ƙarƙashin al'arshin Allah. Allah ya ce, tashi, yau ba sujada. Shi Allah ya ce ma Annabi, ya yi ma Annabi magana kalima guda biyu: sal tu'ta, ishfa tushaffa. Tambaya abin da kake so ka tambaya an baka, kuma ka nemi ceto an baka ceto. Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ceto. Sannan aka soma ana yi ma mutane hisabi. Sa wangan duka scenario ne ya faru tashin kiyama. An yi, Annabi ya yi ceto, an yi hisabi. Akwai wani abu sunan shi sirati, wa in minkum illa wariduha. Kowa ya bi kan wannan siratin nan, kowa ya bi kan wannan siratin nan, kowa ya bi kan wannan siratin nan ran tashin alkiyama. Ya kamata mu yi imani kuma da siratin nan, saboda Allah madaukin sarki ya tun ba mu labari, ya ce mana kaman akwai sirati ran tashin kiyama. Allah ya ba mu labari, ya ce akwai aljanna. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari yadda aljanna yake. Haka kuma Allah ya ba mu labari, ya ce muna aljanna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, ya ce aljanna kofofi nawa ne? Kofofi nawa ne? Aljanna kofofi takwas ne. Kofofin aljanna takwas. Haka Allah madaukin sarki, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai cikin kofofin aljanna sunan wani ƙofa Babu Rayyan, la yadkhuluha illa sa'imun. Akwai wani ƙofa sunan shi Babu Rayyan, ƙofa sunan shi Ar-Rayyan. Kowa bai shiga cikin wannan ƙofa shi waɗanda suka yi azumi. Haka kuma Allah ya ba mu labari, ya ce kofofin wuta.
وإن جهنم لموعدهم أجمعين.
Allah ya maka albarka. Na'am, laha.
لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم.
باب Haka Allah ya yi magana, ya ce jahannama laha sab'atu abwab, yana da kofofi guda guda bakwai. Kowane ƙofa yana da bangarensa, kowane ƙofa na da bangarensa. To wannan ababen nan duka an yi magana ne, Alkur'ani ya ba mu labari ko hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari. Mun gani? Ba mu gani ba, amma mun yi imani da shi. Wa bil akhirati hum yuqinun. Mun yi imani da abin da zai faru ran tashin alkiyama. Haka kuma Alkur'ani ya ba mu labari, wai akwai wasu mutane da Allah madaukin sarki zai ajiye su tsakiya, suna tsakiyar aljanna da wuta. Allah ya maka tuna da mutane.
ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفون كلا بسيماهم.
Ba ni shi guda guda. Akwai wasu mutane, su Alkur'ani ya ba da labari, su suna tsakiyar aljanna, suna tsakiya ne, sunansu Ashabul Araf. Ashabul Araf ba su wuta, ba su aljanna, amma suna wani wuri ne, suna ganin yan aljanna, suna ganin yan wuta. Allah rama, in sun duba yan aljanna, me suke cewa?
قالوا ما أغنى عنكم جمعكم.
Ba shi nake so ba. In sun duba yan aljanna, ina so mu
ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا.
Ba wuri nake so ba. Wa idza.
وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين.
Kuna ji, da sun duba mutanen da ke wuta, ga yin wuta ana yi musu azaba, me suke cewa Allah gaba?
ربنا لا تجعل
Allah kaka samu tare da waɗanda suka zalunta kansu, tare da azzalumai, Allah ba mu so. Amma sun duba a aljanna, me suke cewa? An afidu.
أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله.
Allah ya wadar naka ya lalace. In sun duba yan wuta, sai suke, a Allah, Allah ka kiyaye, ba mu son. Amma in sun juye, in suka duba yan aljanna, sai su ji daɗi, sai su ce afidu alaina min alma, ruwan da kuke jin daɗin da kuke cikin aljanna da ruwan da kuke sha, ku zuba muna ruwa kadan mana, mu ma ko da sanyin ruwan ya taba mu, kuma ku ba mu abin da Allah ya azurta ku na abinci na jin daɗi. Saboda kana cikin aljanna, Malam Suraj, Allah ya sa mu ciki.
آمين.
Allah ya sa mu gamu da Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin aljanna. In kana cikin aljanna, Allah ya faɗi abu guda kawai ne. Wai in kana cikin aljanna, duk abin da ranka ya yi tunanin shi ya so, shi kenan sha zuwa aji gabanka. Walahum fiha ma tashtahi.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Haka komai kuke son cikin aljanna, da ka yi tunanin abin, shi a zuwa aji gabanka. Da ka yi tunanin abin, shi a zuwa aji gabanka. Da ka ce za ka yi abu kaza, shi a kawo. Ga itace na kusa da ke, ga apple, ga grape, ga gwanda, ga akwadu, ga akutu, ga da koma cikin suratul Muhammad, ga giya, ga nono, ga
مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى.
Ta yanzu za mu wani karatu nan kadan, Malam Abdulrazak. In ka duba irin siffofin da Allah ya ba ruwa, ya ba nono, ya ba zuma, ya ba giya, ku duba siffofin, duk siffofin da abin da ke samun ruwa cikin duniya, me yake? Wai anharu min ma'in.
وجعلنا من الماء كل شيء حي.
Wa anharu min ma'in.
وأنهار. مثل الجنة التي وعد المتقون.
Yau baka zo correct ba, na'am. Fiha.
فيها أنهار من ماء غير آسن.
Kaga anharu min ma'in ghairi asin. Wani ba ake samun ruwa da shi wani lokaci ana samun ruwa kalan shi na sakewa, kana samun wani susa susa a cikin, to za a kawo maka ruwa ne plain, ba komai cikin. Sannan ya kawo maka, ya ce wa anharu min laban lam yataghayyar ta'amu. Yanzu cikin duniyan ga, in ka sayi nonon da ya nyami ka ajiye zuwa kwana 2, me yake yi? Yana nyami ne, testin shi na me yana sakewa. Shi Allah ya ce to nonon ku na duniya da nonon na lahiran nan ba ɗaya ba ne, saboda na lahiran nan lam yataghayyar ta'amu, testin shi bai sakewa, kullum yana fresh, kullum yana fresh. Nono ne mai nyami ne, amma kullum yana fresh, lam yataghayyar ta'amu. Shi ce wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin. Yace wa anharun, kuma akwai koramai Na giya. Shi Allah ya ce lazzatun lisharibin, masu sha suna jin daɗin wannan giya da suke sha cikin aljanna. Me wa kake gwadawa? Saboda giyan duniya yana daɗi. Giyan duniya yana daɗi ko bai daɗi? Ba daɗi. Giyan duniya, giya sosai ba daɗi. Kaga wani shi zai yanka abincin shi, sai ya kule idon shi sannan ya sha, saboda nyami, zafi. Isa aljanna, cikin aljanna, giya da ke cikin aljanna, Allah ya ce ba irin giya na duniya ba ne. Ya ce lazzatul lisharibin, masu sha suna jin daɗin shi. Da ya zo wurin abin ga, da ya zo wurin zuma, shi ya ce asalun musaffa, pure honey. Saboda a kasan yanzu nan, in an zo za su yi maka zuma, me kake cewa? Kana duba ne ko an mix ne, ko quality ne, ko dai pure ne, ko ba pure ba ne. To Allah wai aljanna, na aljanna ba kamar na duniya ba ne. Asalin musaffa, zuma ne pure. Ha, aljanna ya dace. Allah ka samu aljanna. Boga, me kace? Mun tai tare. Allah ya samu aljanna. In ka zo irin siffofin da Allah madaukakin sarki, in ka zo wurin jin daɗi na biyu, shine kana cikin aljanna ba fitsari, ba bayan gida, ba komai. In kai musulmi ya yi zufa cikin aljanna ma, zufan shi turare ne. Zufan musulmi kamar misk. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake so ya yanka magana, shi ya ce, "Inna fil jannati ma la aynu ra'at, wala uzun sami'at, wala khatara ala qalbi bashar." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, abin da ke cikin aljanna, ido bai taba gani ba, kunni bai taba ji ba, wani bai taba tunanin shi haka yake ba. Ku duba da Allah madaukakin sarki zai batun hurul ain, matan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai wasafta matan aljanna, ya ce ina cikin sifofinsu, yura damuha min lahmiha. Kana ganin jininta, jikinta, jinin na gudu kamar madubi, saboda yanda jikin ke da fresh, yake da fari. Haka kuma ka zo kan sifofinsu ba sauki ba ne. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila wa bil akhirati yuqinun. Is ababen ga duka lahira yake, hisabi, aljanna, wuta, duka Allah ka kiyaye. Allah ka sa mu shiga wuta, Allah ka sa mu aljanna. Hudan lil muttaqin, mun kare sifofin masu tsoron Allah. Su ne Allah madaukakin sarki da ya ce hudan, shiriya ne lil muttaqin, shi Allah ya kawo musu sifofi guda shida. Farkon sifa ya ce allazina yu'minuna bil ghaib, su yi imani da abin da ke boyo. Wa yuqimuna as-salata, suka sayar da sallah. Wa yu'tuna zakka, suka ba da zakka. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, kuma suna bayarwa, suna sadaka. Haka kuma sifa na biyar, wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, su yi imani da Alquran da aka saukar da shi kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa bima unzila min qablika, su yi imani kuma da abin da aka saukar da shi gabanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi mai Allah ya ce bayan wannan? Bima
وبالآخرة
wa bil akhirati hum yuqinun. Shi ce ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muhtadun.
مفلحون.
Humul muflihun. Na Allah ya ce ne, ya ce ulaika, waɗannan mutane da suka ji tsoron Allah, kuma siffofinsu, siffofi shidan ga duka ya tabbata a cikinsu. Sai Allah ya ce ula'ika ala hudan, waɗannan mutane suke kan shiriya, suke kan shiriya. Wa ula'ika, waɗannan mutane kuma humul muflihun.
هدى من ربهم.
Suke kan shiriya min rabbihim. Wannan shiriya na ina ya fito? Wurin Ubangiji ma Allah madaukin sarki. Ula'ika humul muflihun, su ma su ne waɗanda suka yi daɗin kai. Tayyib, waɗanda suka yi daɗin kai, su suka yi shiriya kuma suka samu shiriya wurin Allah madaukin sarki, suka yi daɗin kai. Shi dai in ba siffa shidan ga ya tabbata ba, ka san kaman wanga siffa wanda ke kan shiriya, wanda bai sayar da sallah ba shi ciki, wanda bai yi imani da gaibu ba, ba shi ciki, wanda bai yi imani da gaibu ba, ba shi cikin, wanda bai sayar da sallah ba shi cikin, wanda bai ba da zakka ba shi cikin, wanda Bai sadaka, ba shi cikin. Haka kuma wanda bai imani da Alkur'ani ba, ba shi cikin. Wanda bai imani da littattafan Allah ba, ba shi cikin. Wanda bai imani da ran tashin alkiyama ba, ba shi cikin. Isa ya kamata shi mu yi imani da waɗannan mutane da suka yi imani da ababen shida ko wannan siffa guda guda shida na tare da su, Allah ya ce su ke kan shirya. Mu tabbatar, 'yan uwa musulmi, ba wanda ke kan shirya yau cikin al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi wanda ya kama littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mu da wani abu sai dai alkitab wa sunna, kitabullah wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, qala Allah, qala rasulihi. Wani qala wani kato ba shi ciki. Komi ko ya siffanka yake, sai dai ya zamana in ka faɗi ba mu doka, shi dai magana ya dace da maganar Allah ko ya dace da maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka limaman magabata suka yi mu'amala. Imam Malik rahmatullahi alaihi yana zaune kan kujerar shi haka, yana ba da darasi, ya ce kowane magana wani ya faɗi, ana karɓan maganar hannun shi ya dace da maganar Allah da magana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In bai dace ba, ana komawa da shi wurin mai shi, illa sahib hadal qabr, shi ne mai kabari ga shi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi yayi magana, ana yarda da maganar shi ne. Haka kuma in Alqur'ani yayi magana, muna karɓa ne sam'an wa ta'a, ba mu gaddama a ciki. Shiriya, wanda suke kan shiriya da ya fito wurin Ubangijin Allah shine wanda suka kama littafin Allah da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulaika ala hudan min rabbihim, kuma su ma suka yi daɗin kai. Wanda ya kama littafin Allah, ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzannin Allah, ya yi imani da ran tashin kiyama, shi ke kan shiriya da ya fito wurin Ubangijin ma Allah, shi kuma ya yi daɗin kai. Da duk wanda ba shi kan shiriya na ƙwarai bai yi daɗin kai ba. Allah ka sa mu cikin waɗanda ke kan shiriya, waɗanda ke kan hanya madaidaiciya. Isa kowane lokaci musulmi ya saya so 17 yana ce ma Allah, "Ihdinas siratal mustaqim." Saboda sallolin da Allah ya farilta maka kake karanta Fatiha cikin kowane rana, kana yin raka'a guda guda 17, raka'a guda guda 17 nan, cikin kowane raka'a she ka roki Allah, Allah ya shirya da ke kan hanya madaidaiciya, shine ihdinas sirata al-mustaqim. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Nan za mu dasa aya, amma akwai bayanin da nake so yi. In ka duba balagan Alkur'ani mai girma, balagan Alkur'ani mai girma, kamar Alkur'ani, inda za ka tabbatar kamar Alkur'ani maganan Allah ne, inda za ka tabbatar kamar Alkur'ani akwai balaga ciki, ku duba yanda Allah madaukin sarki, ahlan wa sahlan bi Sheikh, kawo mishi kujera. Ku duba yanda Alkur'ani Allah madaukin sarki ya yi bayani cikin Suratul Baqara, bayan ya batun alif lam mim, ya ce zalika kitab la hudan lil muttaqin, shi yayi magana farko da waye fara? Da masu imani da Allah. Ya fara ya kawo sifofinsu wanda suka yi imani da Allah, ga siffansu, ga siffansu, ga siffansu. Da ya kare, shi je number 2. Shine su wane number 2? Kafirai. Shi ce innal ladina kafaru sawa'un alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, khatama Allahu ala qulubihim. Ya kare wannan, shi je number 3. Su wane number 3? Su wane number 3?
قيل لهم آمنوا.
Su wa kenan?
منافقون.
Aha, munafikai. Su number 3. Kun san kaman me yasa Allah ya kawo kafirai number 2? Saboda munafikai nan sun fi kafirai dangerous. Saboda da Allah madauki sarki ya sa kafirai cikin wuta, shi ya ce innal munafiqina, ina suke?
الدرك الأسفل.
Su suna kasa kafirai nan. Sa suna su yayi very, very dangerous. Saboda akwai virus. In Allah ya kai mu gobe mun yi bayani bi iznillahi ta'ala, saboda Sheikh ya zo, tunda ma lokacin ya kai, Sheikh zai zo ya zauna ya cika mana bayani bi iznillahi ta'ala. Falyatafaddal mashkuran ma'jura. Haka suka ce, Larabawa suka ce suna da wani kalma biyu da suke fadiwa, suna cewa kamar wa iza hadara alma batala tayammum. In kai taimama, shi ruwa ya zo, taimama ya bata. La yufta wa Malik fil Madina. In Imam Malik na Madina ba fatawa.
Tunda dai Sheikh Muhammad Awal ya zo, zan bar mai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamza, zo ka fix me.
بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإسلام والعقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lalle ana cikin azumi. Allah karba mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah. Yanzu na ga malam ya yi hamma har zai fadi. Allah karba mana. Allah ya mana muwafaka. Wata ne mai albarka, komai cikin shi albarka ne. In ka gaji ma albarka ne, in baka gaji ma albarka ne. Bari an same ka gidan Allah, irin wannan majalisi mai albarka, shakka babu za ka samu nasara mai yawa. Kamar da bai boye zuwa gare ku ba, yau dai azumi yana kwana 6, ya yi daidai da hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasar Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 43. A wata na Bature, in ban manta ba, shi ma yana kwana 7, wata na 4 kenan, shekara 2022. Yau ranar Alhamis, babbar rana, domin dangintaka da ya yi da ranar Juma'a gobe. Allah ya tabbatar da alkhairi, ya sa mu kare lafiya. Azumin kamar wasa yana karewa kenan. Da yau mu da azumi sauran kwana 24 ko kwana 25, kamar ba jiya muka soma ba. Waɗanda su suka yi fama, suka anin draft ya za su bautaci Allah don su yi riba, to suna cikin samun riba. Amma waɗanda su ba su plan ya za su yi azumin su ba, to haka za su saura wasa, sai ga kama abin ya tafi, ba su kama rabo ba. Allah kai mana kariya. Ya yi farin ciki kwarai ga babban malami na Dr. Abdulaziz Harun Faran, yana zaune na ba mu wannan ilimi mai albarka. Na so in ce ku can ne haka in samu da yawa, shi na ji ya ce mun dasa aya nan, shi na san zai tashi kenan. Shi dai bari ni ma in zo in yi musharaka domin mu samu ladan tare. In ba haka ba da ban shigo ba tukun, domin irin karatu da mu duka muke samu. Ta Ubangijin Allah ya saka masa. Malamai da ke karatar da mutane cikin watanni da ya wuce da cikin wannan wata, Allah ya ba su ladan shi. Don ba karamin aiki ba ne waɗanga karatu da suke yi. Inda wani gwamnati zai ba da kwangilan a yi shi, da lalle kan duk wanda zai zauna wannan kujera, inda bangaren duniyansa ne, bukatar shi ya biya. Domin abin da za a ba shi na allowances da ababa da zai samu. Amma da yake ya zama lamari ne na Allah, to Ubangijin Allah shi kar zai saka musu. Allah ya saka musu da aljanna. Allah ya sa wannan karatu da suke yi rabo ya kai zuwa ga iyaye, yara kuma da aka haifa da jikoki. Allah hada mu da su duka karkashin wannan karatu da ake yi, mu samu aljanna in kiyama ta yi. Bayin Allah, hawa yau ilimin muna nema ba mu kare ba, muna bara muna addu'a, Allah ka kara mana iliminka, kuma ka hada mu da tsoronka a cikin wannan ilimi. Dan takaitaccen tunasarwa da zai ma al'umma na wannan wuri shine, gaskiya kun ga mu zaune nan ziyara muka zo. Kun ga kaman kwanakin ga irin wannan lokaci kan a ce za sha ruwa ko bayan shan ruwa, shi ku rishi malam. To inda muke duka ya zo kenan, bayan ya gama karatu nan yana zuwa kuma ya karatu. To wannan na nuna lalle aikin ya yi girma, masu yin shi kuma sun yi kadan. Shi sa Allah kara musu karfi, Allah sa su yi don Allah, kuma ya kara musu daukakan duniya da lahira. Wanda zai sare su ga barin wannan aiki na mutum ko aljani, Allah tura shi nisa. Mu ne ainihin matasan Ahlus Sunna wal Jama'a na kasar Ghana baki daya, a karkashin jagorcin Haji Umar.
Ubangijin Allah ya kare mana shi da sauran malamai da ke tare da shi suke taimako don su ga sunna ya ci gaba. To bisa kan haka muka ware ma kanmu wannan farko-farkon Ramadana mu yawata mu gani yanayin mutane da masallatayya na sunna, yaya ake anin bautan Allah a ciki, yaya kuma mutane ke manduwa da Allah, sa'an nan mu gane su, su gane mu, sannan gwargwadon risala da muke da shi mu bar musu. Idan mun zo kamar kuka gan mu haka, tare za mu yi magaruba, mu sha ruwa tare, sa'an nan mu yi sallolinmu na lisha da sallan asham tare da ku, tarawih, sa'an nan mu sallama mu je mu karasa wasu ayyukan da yake suna gabanmu. To bisa kan haka yau Ubangijin Allah ya sauko da mu a wannan babban masallaci na Ummul Qura a unguwar New Town, La Paz Station kenan, inda limaminmu Malam Suleiman, idaran makarantar gabadiya da Ummul Qura shine dokta. To waɗanga mutum biyu sun hadu, shi suka bar wuri na ta haske kamar da kuka gani, banda alkhairi na ruwa da mutane ke diba daga nan, ba arne ba musulmi, kowa na anin fatulo a ciki. Ta wanga alkhairi da ake yi, Ubangijin Allah ya saka muku. To bayin Allah, dan tunasarwa da zan yi kan dai lokaci ta yi nata hali, sokaci ne kadan bai da yawa, amma bisa kan sallah. Bayin Allah, tafiyarmu da muka yi kadan shi yasa nake batun sallah a duk inda na kai duka, domin na ga kamar lalle kan wasu masallatayyan mutane na iqbal zuwa ga sallah sosai, yana faranta ma Allah rai, mutum ma yana faranta maka rai a lokaci da zaka ga 'yan wayanka musulmi sun cika masallaci. Domin masallacin nan da za a ce musulmai za mu fito mu yi sallah sosai, da ya kamata a ce titin gama akwai masallatai kamar biyu an kara, don unguwa ne musulmai ne zalla, ta amma wasi da sallah ya yi yawa, shi yasa ana samun matsala. Sallah da kuke ganin ta bayan Allah, ba wani bauta kai saye da ya kai sallah, ba shi, ba taɓa yin irin shi ba. Ko da bauta ne na turu ko na masafa ko bautan irin na maguzawa ko na Yahudawa ko nasara, sallah dai da Allah ya ba mu muke ba irin ta a duniya. Domin Allah ya yi mutum, shi Allah na son ya dinga ganin mutum kowane rana sau biyar. Ashe lalle kan babban abu ne. Wasu bautan Allah na so ya ganka shekara, wasu wata, wasu ma bai son ya gane ka in kana cikin in ba iko. Kamar da aka ce arkanul Islam khamsa, guda biyar, hadisi ingantacce ya tabbata, buniyal Islamu ala khamsin. Sai ka soma da shaidu guda biyu, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, sannan ka zo da iqamis sala, ta zaka, sami Ramadan, sannan hajjil bait. Waɗanga ana ce musu arkanul muslim, Islam. Amma akwai rukunin muslim kuma, wanda wannan musulmi bai fita a ciki. Kaga idan musulmi baya da iko, to kai saye shi wannan musulmin nan bai zakka, ya fita ciki kenan. Shi yasa wannan rukuni bai aiki kansa muddin ba ya zama mai kuɗi ba har ya kiyama. Bautan ya sauka, ya faɗi a kansa. Haka kuma aikin haji, a lokacin da musulmi mumini bai da iko, bai da istita'a, don Allah ya ce walillahi ala nas, ce hijjul baiti liman istata'a ilayhi sabila, ga mai iko. Shi Allah ya kaddari ba ka da iko, bi ma'ana aikin haji ya sauka a kanka, amma rukunin musulunci ne, amma kai kanka bai aiki. Kamar da zakka bai aiki ba, haka azumin ga da muke yi, ciwo na iya hana da dama azumi, bai yi kuma abadan. Wasu ma ba ciwo ba, ciki kurum, wasu shayarwa kurum, wasu tafiya. Ta wannan halayyan ga duka da uzuri shar'i ya baka dama, in ya same ka to azumi ya faɗi a kanka, kai ka fita ciki, bana wannan rukuni ya faɗi a kanka. Sai sauraka rukuni guda biyu. Rukunin farko, ashhadu an la ilaha illallah, shahadatain, shi so guda ake can ka hurte shi fil umr. Da ka riga ka hada shi ka shiga musulunci ya kare, ba ka ba shi kuma, an gama. Shi dai sallah shi kada ne gabaniyan ba wanda ya fada garin shi ba shi. In kana tafiya an rage ma ne a makayi, in kana tafiya rage maka aka yi a maka biya shi. In ba ka iya sayuwa wai ka zauna, in ba ka iya zama ka yi sallah wai ka yi kwanciya.
In ba ka kwanciya ka yi sallah, idanuwanka ta bugawa kurum, kana kudurtawa ma zuciyanka ka yi kabara, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Muddin kana aiki da kwakwalen, to ya kamata a tabbatar da haka. Ashe sallah ba ta rabuwa da mutum har abadan, har ya hadu da Allah. Shi yasa kuka ga an ce as-salatu imaduddin. In kana neman babban gimshiki wanda za a dogara ga shi, to shine sallah. Domin cikin kowace hali bai fadiwa. In ka baro can ka dawo nan, hawa yau shi wannan sallan nan, she ka same shi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai anin aje mana darajansa don mu gano shi, ce mani da kai, al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, faman tarakaha faqad kafar. Da mu da arna, ko na kitabiya ne, ko ba kitabe ne, ina nufi Yahudu da Nasara, ko ba maguje ne, ko mai bautan turu ne, ko in ba addini ne, farki da sai kasanin mu da su shine sallah. Shi yasa ana kiran ka Musa, in baka sallah sunan ka William, kai da su duka daya. Shi yasa hawa yau sallan ya zama shine farkon abin da za a tambaye mu kiyama. Awwal ma yuhasibu al-abdu yawm al-qiyamah as-salah. Shine farko abin da za ta da ka taso tazaran, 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 kana kai gaban Allah, sha fara tambayan ka sallah. In dai sallah yayi kyau, to duk wani abin da ke bayan shi duka ba masala, ba problem. Muddin sallah yayi kyau, to shikenan an gama lafiya. Amma in sallah bai yi kyau ba, ka fi kowa gina masallatayya, ko da Allah ya karbi duk za wasar da su, don wancan gimshikin bai yi aiki ba. Ta shi sa bayan Allah, daga nan muke sanin darajan sallah. Wani malami kamar Sha'arawi ya ce kai, arkanin Islam guda biyarin duka na cikin sallah, duka na ciki. Amma dukkansu ba su shiga cikin shi, sai dai zakka ke shigowa ciki. Banda shi, shi sallah kada ya shiga cikin duka. Sai ya ce mana misali, da ka saya za ka fara sallah, me kake fara cewa? Allahu akbar, Allahu akbar. Sai ka ce me? Ashhadu an la ilaha illallah. Kaga ashe wannan shahadatain ya shigo cikin sallah daga nan. Na farko kenan. Sai ka tuma ka je zuwa ga anin zakka. Zakka a cikin urfin malaman iqtisadiyya suna kiran kudi lokaci, arziki, kudi, lokaci. Shi yasa kaga masu magana suna ce mana, time is money. Time ita a kudi, kuma yana da good thing da bad thing. Ko lokaci time yana fly, amma good thing, bad thing kenan, yana gudu sosai. Bad thing shi kenan, amma good thing shi, shi wannan time shine kai musulmi ko kai mutum, kai ne pilot da Allah ya baka ikon shi. Shi yasa ko ya yake gudu kana iya sayar da shi. In ka ga dama ka bata shi, in ka ga dama ka gyara shi. Shi yasa da za a kiyasta kudi, shi aka kiyasta kowane second da $1. Shi yasa in $1 yana baka second daya, ashe second in ya kai 10, seconds ya kai 10, shi baka $10. Shi yasa 1 hour kana da $60. Shi ka samu 24 hours, ka wasar da shi banza. Kai ka duba 60 times 24, kudi nawa ne? Asali shine kudi, lokacin shine kudi. She kai kullum ana baka kusan 80 something dollars, da yake kana misusing shi yana zuwa banza, don shine arziki, lokaci. To da ka tashi yin sallah, lokaci ke kawo a yi aiki. In an yi aiki, shi aiki kawo kudi. Amma ba lokaci ba aiki, in ba aiki ba kudi. Shi yasa asalin kudi lokaci ne. To in dan lokaci ne kudi, she kai Allah ya ce ka saya gaban shi so biyar rana daya, ka san ka bata lokaci. Ko ba so biyar kana saya gaban Allah? Daga alwala, ko da ka doki minti 3 a wurin alwala, ka zo kai mai sauri ne, she ka doki minti 5 kai azafar, 5 kai la'asar, 5 kai magaruba, 5 kai lisha, 10 ka doki kai sallan safiya tare da nafilfilin shi, hada ka gani lokaci nawa sallah ya bata. Ina fata na gane. Shi yasa akwai Professor Haq Wanda ya buga littafi kaman Administration to the Business, wani abu haka, Ba'amurke. Inda ya buga wannan littafi, ya ce kana neman waɗanda ke komawa da kamfani baya sosai, su ne musulmai. Lokacin da ka doke su aiki, aiki na daɗi ana yin nan, she ka gan shi za shi sallah, ya break maka arziki. She ya kiyasta sun break maka lokaci so biyu a yini, azafar da lasar ke nufi. 10 minutes kenan. Shi sa kowane rana 10 minutes, 10 minutes times 7 ya baka nawa? Ba ku je school ba ne? 70 ko? 70 hours kenan. Ta yi. Mu mun bata 70 hours. Mun doki mu yi sallah da shi. 70 minutes, afwan. Minutes muka doki muke sallah da shi. She ya zage mu. In shi Kirista ne, rana dungun shi yake batawa. Da mu da shi wa ya bata arziki? Mu 70 minutes muka bata ko? Wannan 70 minutes nan, in za ka raba ka ba awa, awa 2 mai kyau ma bai kai ba ko? Kusan ɗaya ne da rabi. Wace 1 hour da 10 minutes. A sati gaba ɗaya mu mun bata. Shi she ya doki rana ɗaya Lahadi duka, wai za shi asɔre ya kulle kamfani gaba ɗaya. To da mu da shi wa ya bata arziki? Kaga bai tunani ba ko? Hakan ka doko kuma Bayahude. Mu ake zarga ko muna bata lokaci, alhalin sun fi mu bata lokaci. To ina faman bar ka fahimci kaman arziki shine lokaci, lokaci shine aiki, aiki shine kuɗi. To she waɗanga lokutan ga duka da ciki ne kai za ka samu kuɗin nan, she baka yi ba. She ka doki 70 minutes, 1 hour 10 minutes, kullum kana dokan wanga kuɗin ga kana ba Allah, kaga zakka ya zo ciki kenan. Don asali in ka dubi zakka, ai in ka fita yana ragewa ne ko? Ko yana karuwa ne? Ina da 10 na fite guda ciki na ba Allah, ya karu ko ya rage? Ya rage. A cikin urufinmu na kasuwanci da iktisadi na economy. Amma ka je cikin lissafin su Allah na wai da ya fita kuɗin ya karu. Allah ya wannan magana, ya ce ya karu. Mai yasa? Don farko abin da zai arrive kan sauran kuɗin nan sunan shi albarka. In albarka ya zo zauna kan kuɗi, to ba cin shi banza. Ina fata na ganowa. Taman albarka bai za kwanta ciki ba, sai ka je da mota kurun ka sha mai. Cikin goman ka ka sha uku, sauran bakwai. Kuma ka kona shi banza. Amma albarka na nan, Allah bai bar ka tada mota she inda za ka je ka yi riba. Kuma ba ka tada mota ka bata motan wani, wani kuma bai bata naka. Domin hakki da ke sa Allah ya kama ka waɗannan jarabtun nan, ka riga ka fite cikin kuɗin ka wasar. To shi sa Allah ya skiyo maka sauran kuɗi da ya saura, shi ake ce ma albarka. Shi sa ka je da shi kasuwa, she ka sai abu da kuɗi kadan, amma shi abin yayi amfani. Don Allah sa mai albarka. Amma babu albarka, she ka je da kuɗi da yawa, kuma za ka zo gida ba komi, don babu albarka a ciki. To nan muke gano kamar ashe sallan nan da muke ganin shi nan ya canye mana lokacin da inda lokacin za sarrafa shi ya zamo kuɗi, ashe babban abu ne. Ashe lokacinka da ke zamo aiki, aiki ya zamo kuɗin nan, ka doki wannan lokaci ka ba Allah, ka sai gaban shi da shi, shi dai ka ba da zakka kenan. Ina fata na ganowa. To shi sa zakka kuma ya shiga daga nan. Yanzu she ka doko aikin haji. Kowane sallah za ka yi duka, she kai ka kamo Kaba, ka kawo gabanka. Ashe kai naka ma ya fi wanda ya je aikin haji. Don shi she ya hau jirgi, ya ta fira, yana shagali, sa'an nan ya je sauka, sa'an nan ya doki hirami, sa'an nan ya je zuwa ga inda zai je ga Kaba, sa'an nan ya soma tawafi. Kai kowace rana so biyar da ka kabbara ma Allah, Allahu Akbar, kan ma kai kabara she ka nemi na Kaba ne yake. Ko ba haka ba? Ka yi kabara ka duba nan. Eh? Ka duba dama, ka duba hagu, ina kake duba? Nan ko? Ashe nan ga da ka saya nan ka nemi Kaba kenan, ka gane shi. Bayan ka gane shi kuma, she ka jawo shi ka aje shi gabanka, she ka doki abu ka tare bayan shi. Bi ma'ana da kai da Kaba baka son wani shiga gaban ku. To kai da wanda ya je aikin haji, waye gan Kaba? Spiritually kai ka rungumi Kaba kafin wanda ya je aikin haji. Kuma kana wannan so biyar a yini. Ashe rukunan musulunci gaba dayansu sun je sun shiga cikin sallah.
Shi sa sallah bai zamo abin wasa ba. Shi sa komin darajar azumi kadan bai ga kafan zakka ba, balle ga kafan anin sallah. Ko ya azumi ke da daraja, kuna jin shi ana tashi, ana saya, ana ta fama, ana menene, bai kai zakka ba. Zakka ko bai kai sallah ba. Shi sa ko ya kake daraja azumi, in dai kai wasi da sallah, azumin banza ne. Ya kamata ya clear. Ka zo yin sallah a lokacinta cikin azumi, shi bar azumi ya yi value. Sallan safiya da ka ci sahuru ka kai barci, tun da ka san kai gajiyayye ne, ya iya kama ka at any time nan, to yi ƙoƙari ka kusa da masallaci. Da ka gama cin sahuru, sai ka zo ka mande da gidan Allah, ka samu nafilfilunka, ka jawo ayoyinka. Ko da ka yi kwana, in ladan ya aninta da kabar dai, ka tashi ka gyara alwala, ya fi da ka kwana gida ka kasa samun sallah. Domin asali akwai tawazun wurin bauta. Wannan tawazun Allah na neman shi sosai. Duk wani abin da ƙarami ya iya bata babba, to ana bata anin babban ƙaramin ne don a gyara babba. In dai tashin ka ka ci sahuru ya bar ka rasa samun sallan safiya, to yi kwana ya so kai sallan safiya fi safurin daraja. In sayuwanka dare kai nafila ya hana ka tashi ka samu sallan safiya, to kaka tashi dare, yi kwana kurum don ka samu sallan asuba. Don koya ka share dare kai sallah, sallan asuba dan biyu takin nan ya fi sallolin duka daraja. Tashi wannan na nuna mana, amma in ya kai azumi ya bata sallah, to shi dai gara an bar azumi. Domin ba azumin za a tambaye ka ba. Idan kai kiyama da sallah za fara. In yayi kyau, to duk abin da ke kewaya da shi kuma yayi kyau. Amma ya lalace, duk wani abin da ya kyau duka ya lalace. Ina faman kawo mu wurin sallah. To amma Ubangijin Allah da zai yi magana sai ce mana, wa ma taqarraba ilayya abdi, cikin hadisi wurin Bukhari ya ce, ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawana ba zai kusance ni da wani da ni Allah ina son wannan abin, don so na da abin ya sa in so sa, ya kai ya kusance ni da anin ababa da na farata masa. Ababa da aka farata maka, na ce maka ogansu shine sallah. Ashe idan kana son soyayya tsantsa sabarinta, Allah ya ce in ka riki sallah, ni Allah na so ka. Don Allah ya so ka wai kuma? Ka dubi Allah da zai magana, da yake farillan nan suna da yawa, ya ce mimma aftaratuhu alai, abin da aka farata maka yana da yawa. To amma shi Allah zai zo ya nuna maka ba ma farillan ba, ko da nafila ne za ka yi na tatawu'in aiki, sadaka ne, menene za ka yi? Shi ya ce, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibba, fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih, wa basarahu alladhi yubsiru bih, wa udhnahu allati yasma'u bih, fa idha ista'adhani u'idhtu, wa idha sa'alani a'taitu. Kika ji? Allah ya ce, a je ma batun komi, kaga nafila kurum da yake shi ma sallan ne. Nafila ma da kuka ganin shi yana zama wajibi bayan kayi takbiratul ihram, ya zama dole. Shi sa kaga mutum na sallan asham, sai na ta wasi wasi ka ai nafila ne. A'a, da ka ce Allahu akbar, wannan sayuwan to ba bambanci tsakanin wancan sallah da wannan. Abinda ake cikin wannan haka ake son ka yi shi kuma nan. Sai ga mutum ya fita kurum kai tsaye don ya gan call, sai yi gaba. Menene? Ai nafila ne. Kai sunan ka wayo, ka baro. Baka jin daɗin Allah. So da Allah ke son kan nan ka break wannan so. Ka ko mamanka ka break son ta, kun kare lafiya. To matanka fa in ka break son ta, ka buɗe zani, ka shiga wahala. Ashe lalle kan kakka kuskura ka break soyayyen da ke tsakaninka da Allah, wannan sunan shi nafila. Da kayi kabara bai zama nafila kuma ba. Kamar azumin gane, wani Alhamis, Atani da aka yi nan duka, muddin ka riga ciki ka shiga, ka ci sahuru ka ce na yi azumi, to shi kenan irin hukunci da sallah ya kama wancan, wannan kuma ya kama shi. Shi dai in darura mai ƙarfi ta zo ta ture shi. Menene darura mai ƙarfi? Shi lokacin da aka samu farilla, idan ta zo, to she azumin nafila she a ruguce ta.
Misali, ka zo ne kurum kana rike da azumin atani, she ka ga matanka tana anin hauhawa, jikinta ya anin motsu, tana neman a biya mata bukata. To shi kenan, kamar da kurum ta shanin azumi, je ka kama ta ka gyara ta. Domin gyaranta nan ya fi azumin atani nan daraja wurin Allah. Domin gyaranta wajibi ne, wannan mai sunan shi a azumin kuma sunna ne. Tamma in banda wannan abinda ake yi ma azumin farilla, in ka ce ka yi azumin sunna, ya zama dole ke ma ka yi shi. Ka nisanci maganan banza, kallin banza, ka nisanci abinci, ka nisanci duk wani ta'alim, duka gabanka mai duka ya kamata ka kare kanka da su. Kaka yadda ka kusance su, balle ma ka shiga cikin halin ba daɗi gaban Allah. Shi yasa ina faman kawo mu ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, inna Allah aftarada alaikum siyama Ramadan. Ya ce Ubangijinmu Allah ya wajabta mana yin aikin azumi, a yin azumi ta Ramadana da rana. Shi ce wasannantu lakum qiyama. Shi ni annabi na sananta muku, ai na bar ya zama muku sunna, ku sai da dare ku yi sallah. Shi sa azumin ga yanzu haka na Allah ne shi ya samu. Amma asham da za mu zo mu yi na wane ne? Manzon Allah ne shi ya samu. Amma ka ji darajar guda biyu. Annabi ya ce da ni na ce ku yin, she na roki Allah, na ce Allah, dukkan wanda ya sai cikin dare ya yi sallan tarawih, irin abin da za ka ba shi azuminsa na da rana, ka ba shi wannan kuma cikin saiwansa na dare. Shi yasa waɗanda ke azumi suke sallah kullum suna da lada nawa? Biyu. Duk abin da aka ba su azumin rana, haka kuma dare in suka sai suka yi sallah, Allah ya ba su irin shi, ya kuma anin gafarta musu laifuffukansu. Da annabi ce mana, man sama Ramadan imanan wa ihtisaba. Duk wanda ya azumi yana imani ga Ubangijin Allah, ai yayi shi ne don Allah, yayi shi ne bil ikhlas, aswabuhu wa akhlasu. Inji Fudail ibn Iyad kenan da aka karanta alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Da mutuwa da suka mutu su babanni, kakanni da malamai suke kabarin nan, da rayuwa da mu muke yi yanzu ban mutu ba tukun, su da mu duka Allah ya ce jarabta ne. In kana rayuwa a raye, Allah na jarabtan ka ne, a mace ma ana jarabtan ka ne. To jarabta guda biyu nan Allah ya nuna mana abin da yasa ya ce ahsanu amala. Wane ne cikinku zai kyautata ayyukansa? Yasa ne wannan. Sheikh Fudail ya ce ahsanu amala huwa akhlasuhu wa aswabu. Shine kai aikin sabida Allah, imanan kenan. Ka yi shi sabida Allah, wa aswabuhu, ka yi shi irin yin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Izan iza kana al'amal mukhlisan aw khalisan, in aiki ya zamo yi don Allah amma bai zamo muwafiqan lima shara'a, lima ja'a bihi nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, falan yuqbal. Ka yi shi sabida Allah amma ba abinda annabi yayi ba, ba karba. In kuma ka yi shi irin na manzon Allah amma ba ka yi shi sabida Allah ba, ba karba. A sai sharatin karban aiki an yakuna mukhlisan sawaba, ya zamo ka yi shi ne don Allah kuma ka yi daidai irin na manzon Allah. Shi annabi ce mana man sama Ramadan imanan, ya yi ne kurum mai yadda da Allah, cewa Allah ya ce a yi, kuma gaskiya ne. Kamar ninga in ba Allah ya ce azumi ban yi, ni dai ban yi, ban san kai ba, ni ban yi. Allah ya ce a yi, ya sa ka yi, kuma ya nuna ababa da ke ciki, shi kake nema. To in dai sabida wannan kai, ba don malamin garinku ba, ba don bokan garinku ba, ba don mamanka ba, a sabida Allah. Shi ce wahtisaban, sannan kuma kana kwadayin lada da ke ciki. Ashe shi ma abu biyu ne. Da ana iya nuna wanda ke da karfi bai ci abinci ba, a'a. Sai sa na ce in ba don an ce a yi ba, ni ban yi, don ban ganin abinci in zauna yunwa a karyan shi. To shi sa ya kamata waɗanga ababa guda biyu su hadu. Shi annabi ce ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, sallallahu alaihi wasallam. Yin ka azumi sabida Allah nan, shi sa Allah ya gafarta maka laifuffukan ka rana. Yanzu haka da mun sha ruwa kaf, laifin mu duka an zukkuce su. An gama da wannan.
Shi a je zuwa ga sararin samaniya lokacin sallah. Sallah kuma na asham tarawih, in ka saya, man qama ma'al imam hatta yansarif, wanda ya tashi yayi sayuwan sallan tare da liman, yana ce Allahu akbar, sai ka kuma ka ce Allahu akbar, yayi addu'a ya kare, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, to kai ne wanda an gafarta ma laifinka duka. Amma ana yi da aka kai 10 sai ka fita, to kai ka bata shi, ka fita ciki, laifuffukanka ne na tare da ka. Shi ne wani ce ai sallah ma asali ba dole ba ne, in ji Malam Murado, gaskiya ne ba dole ba ne, amma ga waɗanda ba su laifi. Amma ka san kana laifi ya zama mai dole kanka ka yi, don da sallan ake yafe maka. Ina fata na ganewa. To shi sa bayan Allah mun kididdiga yawatawa da muka yi tarawih da salloli da bayan Allah da muka haɗu da su, hawa yau masallatayyan sunna guda biyu muka retin su. Masallacin Zurak daga Mamobi, bayan Allah na sallah sosai. Kowane masallacin kana sallah yana ragewa ne, amma wurin kana sallah shi na karuwa. Shi yasa za ka kare sallah shi ga masallaci yayi nauyi, kaga mata na sokowa kamar an je an raba nono. Shi kuma Lamnafa jiya da muka je, an fara masallaci kadan, ana ta yi masallaci na cika. To yau za mu gani Ummul Kura kuma. Sai sa al'ummar musulmai, abin da ke kawo wannan yawan karatu da kiran mutane zuwa ga Allah da kwadaita ma mutane mai Allah ke so, shi ke sa ka ga masallaci yayi nauyi. Shi Allah ke so, ba kalkalin masallaci ba. Kai ke ganin shi kalkali da kalkalan masallacin manzon Allah na yanzu duka na jiyan nan ya fi na yanzu wurin Allah. Na jiya masallacin manzon Allah na jiyan nan da aka yi shi da tubali rakan nan ya fi masallacin shi na yanzu da kake ganin shi ban sha'awa. Filan masallaci na yanzu na Madina yanzu ya gina masallacin nan na manzon Allah irin shi 100, amma tare da shi bai kai darajar masallacin manzon Allah na jiya ba, ba komai ciki. Sai dai kaga an zukucu daga nan Ahlus Sufa wurin kwanan su kenan, shi yasa ka gansu har da kayan su. Dan mutum masallaci ne ɗakin sa, shi yasa ya fita kayan shi dunkule aje wurin no. Kamar da kake ga masallatai tabligi zan sun ci ga masallaci, amma ban ce ku bi su ba don babu ilimin ka je za ka koma ba komar. Al'ummar musulmai, shi yasa daga nan ina faman gaya mana mu kula da sallah, mu kula da sallah. Kowane laifi kake yi ka ta yi, amma kakka yi wasa sallah kai baka zo ba. To Allah ya sa ka mutu cikin lokacin sallah ba lokacin laifin ba, shi Allah ya fi maka laifuffuka. Abin da yasa yake da kyau kenan. Amma ka mutu za ka masallaci, ko ka mutu kana dawowa, ko ka mutu kana cikin masallaci, amma kai ga laifi baka son sallah, to kai sunan ka condemn, ba ka zama mutum kuma, la duniya wala kiyama. Shi yasa kamar da bawa Allah gashi yayi rasta, ban jin daɗin shi, amma na gan shi masallaci ina son batun shi, kaga ya zama mutumin Allah. Shi yasa kaka duba abin da ke kan shi nan, ka duba zuciyar da ya zo da shi, shi na abin da Allah ke buƙata. Shi yasa bayan Allah, duk laifi da ka tara, kaka bar laifin ke hana ka kusantar masallaci. Magana ya sawaita, akwai bakaya insha Allah subhanahu wa ta'ala, lokacin sallan magaruba, tarawih insha Allah mun karkar sauran maganganu in Allah so ya yarda. Ubangijin Allah ya sa mana hannu, Allah ya ba mu ikhlasi, ya ba mu imani, ya sa muna yi ne don shi, ya kiyaye mu da jiji da kai da riya. Allah ka kiyaye mu da jiji da kai da riya. Allah muna rokanka ka ƙarfafa mu da addininka. Allah abin da muke fada ma al'ummanka ka sa haka yake, in kuskure na ciki Allah ka nuna mana. Allah muna rokanka ka kara mana ilimi. Mu duka bayun Allah ne masu neman ilimin, hawaye ba mu samu ba. Allah muna rokanka ka ba mu ilimi. Allah ka ba mu ilimi, in ka ba mu kuma ka sa albarka a ciki. Allah laifuffukan mu yayi yawa, Allah muna rokanka ka yafe mana. Allah laifuffukan mu yayi yawa, Muna roƙon ka yafe mana. Kadan da muke da shi na alkhairi, Allah ka karba mana. Kadan da muke da shi na alkhairi, Allah ka karba mana. Azumin ga gashi ana ta yi, amma tare da cuwa-cuwa da ababa wanda Allah kai kadai ka san su. To Allah, muna roƙon ka, ka yafe mana. Allah ka yafe mana. Allah ka sa wannan azumi tafi mana dukkan azumi duka baki daya. Allah muna roƙonka, kwamitin masallaci da anin limamin masallaci da waɗanda suka ba mu dama muka zo muka zauna wannan kujera muke anin aikin lada, to Ubangijin Allah kai musharakan mu da su duka cikin lada. Allah kai musharakan mu da su duka cikin lada. Allah ka fidda kiyayya tsakaninmu, ka fidda hasada tsakaninmu, ka fidda nukura tsakaninmu. Allah ka sa mu zama ibadallahi ikhwana. Allah ka sa mu zama ibadaka ikhwana. Allah ka sa soyayyarmu na duniya ya reflect kiyama, domin wannan soyayya shi zai yi amfani kiyama. Allah ka sa ya reflect a kiyama. Allah ka sa ya reflect a kiyama. Allah mu da malamanmu ka sa mu kare lafiya. Allah mu da malamanmu ka sa mu kare lafiya. Mu da iyayenmu ka sa mu kare lafiya. Mu da iyayenmu ka sa mu kare lafiya. Mu da matattakinmu Allah ka sa mu kare lafiya. Mu da matattakinmu Allah ka sa mu kare lafiya. Mu da yara da muka haifa Allah ka sa mu kare lafiya. Allah mun yi aljanna da matattakinmu da yaranmu da anin jikokinmu da kowa da muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ka sa mu shiga aljanna tare. Allah kada ka sa baba na aljanna wani yaro na jahannama, ko baba na jahannama yaro na aljanna. Allah kada ka sa mu ga haka. Tare mu duka da yaranmu da tabukunninmu ka zukuce mu gidan aljanna. Ba abin da muke tsoro Allah shi wutan jahannama. Allah ka kiyaye mu da wuta. Ba abin da muke so shi aljanna. Ubangijin Allah ka ba mu, Ubangijin Allah ka ba mu. Allah ka ba mu daman morewa a duniya, ka wadata mu da arziki duniya wanda za mu samu saukin walwala, mu manta da wasu masu kudi da sarauta, mu iya mu karantar da al'umma gaskiyar ilimi da ke cikin littafi. Allah ka kiyaye mu da kwadai, Allah ka kiyaye mu da kwadai, Allah ka kiyaye mu da kwadai. Allah kasar Ghana ta mamaya da wahala da gajiya da yaudara. Allah muna roƙonka ka wadata mu, Allah ka wadata mu. Allah arzikin kana da shi da yawa, baka komi da shi, Allah ka ba mu. Allah ba da yawa muke so ba, abin da za mu ci mu sha mu tufafar mu ba kanmu lafiya, mu samu wurin kwanciya da wanda za mu hau, Allah shi muke bukata. Kuma bayan wannan Allah mu ba mu bukatan da yawa, gwargwado da za mu yi rayuwa, ba mu cikin wahala, ba mu cikin masala. Yaro ya nemi mu bashi, mata ta nemi a bayar, a nemi fi sabila mu bayar, wurin kwanciya gashi, abin hawa gashi, abin da za ci gashi. Allah wannan ya wadace mu, mu iya mu bautace ka, mu je kiyama ka ba mu aljanna. Allah ka kiyaye mu da wahala, Allah ka kiyaye mu da ya za mu yi, Allah ka kiyaye mu da ya za mu yi. Mu dukkan muna zaune masu ciwo ne, sai dan ciwon ka bai leko ba, yana boye ne kurum. Allah ka san inda suke boye, je wurin ka ba mu lafiya. Allah je ka wurin ka ba mu lafiya. Wani ciwon kugu, wani ciwon baya, wani ciwon koda, wani hanta, wani zuciya, wani kai, wani bulgo, wani ido. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu lafiya. Allah muna rokanka kan da muka zo duniya sab da hannayenmu, kafafunmu, kanmu, idanuwanmu, Allah ka bar mana su haka har mu je kiyama mu hadu da ka. Allah kada ka sa idonmu ya samu matsala, kada ka sa kafa ya samu matsala, kada ka sa hannu ya samu matsala, kada ka sa hankali ya samu matsala. Allah makwatai sun yawa, kada ka sa mu da ahalinmu a cikin wannan yanayi. Allah kada ka sa mu da ahalinmu a cikin wannan yanayi. Muna gode maka Allah, ka jarabci bayi da yawa, amma mu ka bar mu, to Allah ka bar mu haka, ka kara mana ni'ima, ka kara mana ni'ima, ka kara mana ni'ima. اللهم ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. آت نفوسنا تقواها، زكها أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها. نسألك نعيم الجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار، ونعوذ بك من سخطك ومن النار، برحمتك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.